على الكفار رحماء بينهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na Hikimar Musulunci, fitowa na 14. Kamar yadda aka saba, gani da jagoran shirin, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Akramakallah, barkamu da saduwa.
Barkanmu, barkanmu dai. Alhamdulillah.
A yau za mu tashi akan wani sabon shiri na rai. Menene rai?
Madalla.
Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Haka.
Kamar yadda dai an sani a shirin da ya wuce duka, a makonnin da suka wuce, duk muna magana akan Fatiha ne.
Haka.
Yau za mu yi magana akan abin da ake ce masa rai.
Haka.
Da Larabci ruh. Ruh.
Ruhi ko?
Ruhi, ruhi Hausa ne.
da Hausa ake Duk sunan rai ne.
Duk sunan rai ne. To, abin da ake nufi ruh, wato rai, abu ne wanda yake Allah Ubangiji ya ambatonsa a cikin Ƙur'ani a wurare da dama. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da rai kuma ya ba da amsansa.
Akan
Wato amsan ba shi ne ya bayar ba, Allah ne ba da amsar.
Haka.
A cikin sahabai sun ce muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga kafirai sun zo sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga rai. Wata rana, wato sau biyu ne aka yi a Makka, su kafiran Makka suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga rai. Madina kuma Yahudawa suka tambayi har wa yau daga rai. Allah Ubangiji ya gaya wa annabinsa a cikin Ƙur'ani, wa yas'alunaka anir ruh, ana maka tambaya menene rai. Qulir ruhu min amri rabbi, ka ce musu ita rai lamari ne daga Ubangiji na wanda mutum ba zai sani ba. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, ai ba a ba ku komai na daga ilimi ko sani ba sai dai abu kankani. Don haka iliminku game da rai ya takaitu ƙwarai, ba za ku iya ku sani Ba za ku iya ganewa ba.
ba za ku iya ganewa.
Kuma wannan abu ya zama mu'jiza har zamanin nan da ilimi ya ci gaba ƙwarai, Ilimin kimiyya ya yi zurfi, ya tattaɓo abubuwan da da can ko mafarki ba a yi da su.
ya yi yawa.
Ya kai kuma wasu abubuwa sun kamaci ma shirka a cikin abin da suke yi. Amma duk da haka har yanzu ruhi ɗin nan ba san inda yake ba, ba san kuma shi menene ma ba.
ba san inda yake
Har yanzu duk abin da ake yi na jarrabe-jarrabe ne da abubuwa na bincike da ake yi, su je wata, su je sauran Manya-manyan taurari, su ziyarci wasu duniyoyi, duk ba abin da ba a yi ba.
hawa wata waɗansu duniyoyi.
Amma duk da haka har yanzu dai wannan wato tambayar ta zama tana nan ba ta da ansa.
tana
Menene rai? To Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya wa annabinsa bayan an ce, sahabai sun ce bayan aka yi mishi tambaya ɗin ya yi shiru bai ba da amsa ba, sai can aka gan shi alamu na wahayi sun bayyana tare da shi, wato tattare da shi, sun ga ya fara shiga cikin halin da in wahayi zai sauka za ta same shi ɗin nan na wuya. Can sai ya tashi, da ya tashi sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim, yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Rai tana daga cikin lamari ne, yana daga cikin lamari ne na Ubangiji na, kuma ku ba ba ku wani, wato ba ba ku wani abu na sani ba sai abu kankani. Saboda haka kar ku dami kanku da sanin ruhi, domin ka'idan Qur'ani duk abin da mutum, duk yayin da mutum ya yi tambaya, in ya tambayi abin da zai amfane shi a duniya, zai sami wani abu wanda zai amfana a ciki, sai a ba da amsa bayani.
cikakken Bayani.
Amma in ya je ya tambayi wani abu, kamar yaro kankani ya je tambayi wasu abubuwa waɗanda ba nashi ba, kaga sai a ce masa tukuna, sai a gaya masa dai abin da zai kama Hankali shi, amma ba za a shiga dogon zance da shi ba a kansu.
zai iya kama hankalinsa.
Haka Allah Ubangiji ya musu. To ita rai ta zo cikin Ƙur'ani da fuskoki da dama, domin ana kiran Ƙur'ani kansa rai, inda Ubangiji ya ce, wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina, haka nan mun yi maka wahayi da wani rai daga cikin lamarinmu. To a nan Alƙur'ani ya zama rai. Me yasa Alƙur'ani ya zama rai? Ai idan mutum bai yi imani da abin da ya zo cikin Ƙur'ani, daidai yake da ganga na jiki wadda ba ta da rai. Rayuwa kashi biyu ne, rai ɗin kashi biyu ne. Mutum yana da rayuwa fuska biyu. Akwai rayuwar jikinsa na ci da sha da harka, motsi, shiga da fita. Wannan wato rai wanda ake magana a kanta ɗin tana iya bashi wannan. Amma akwai kuma wata rayuwa daban, wata na baɗini, rayuwar da za ta sami wani samuwa na mutum sabuwa a cikin mutum.
Kuma
ya zama mutum mai hankali, mai tunani, mai aikata abubuwa masu kyau, mai kyakkyawan zaɓe, mai kyakkyawan ƙuduri zuwa ƙarshe. Shi ne rayuwa a cikin shirin da Ubangiji ya shirya wa mutum. Ƙur'ani ya lamince wannan, saboda Alƙur'ani yana raya ka a cikin shirin Ubangiji, manhaja na Ubangiji, ya zama shi ma ruhi. Wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina.
Ya zama rai.
Wahayi shi kanshi an ce masa ruhi. Wahayi da Allah ya yi wa annabi da ya yi wa da wanda ya yi wa sauran annabawa, su ma shi ma an ce masa ruhi.
su ma an
Ubangiji yana ce yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadi. Yana wato jefar da wahayi na daga lamarinsa ga wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayinsa, su ne annabawa. Saboda haka wahayi shi ma ruhi ne. To shi Jibril kansa, sayyidina Jibril alaihi salam, shi ma an ce masa ruh. Ya ce nazala bihi ruhul aminu ala qalbik. Shi Alqur'ani rai amintacce ne ya sauka da shi a bisa zuciyarka, wato a bisa zuciyar Annabi sallallahu alaihi Rai wanda aka ce amintacce din, rai amintacce din waye?
wasallam.
Sayyidina Jibril alaihi salam. Haka nan kuma akan ambaci ruh ana nufin Ruhul Qudus. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Nan kuma ya zama Ruhul Qudus, rai mai tsarki, shi ma ana ce masa ruhi a cikin musulunci, shi ma ana ce masa rai. To Ruhul Qudus nan wasu sun ce Jibril alaihi salam, wasu sun ce a'a, wani mala'ika ne na musamman da Allah zai aiko shi don ya karfafi mutane a kai. Ruhi yakan zo da ma'anar tabbatarwa, tabbatarwa da ƙarfafa da ba da nasara.
Shine ruhu.
Eh, yana cewa Ubangiji ula'ika kataba fi qulubihim humul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Waɗancan su ne waɗanda Allah Ubangiji ya rubuta imani a cikin zukatansu kuma ya ƙarfafa su da wani rai daga gare su, daga gare shi. To hakanan ruh yakan zo da ana ce ruh ga Annabi Isa. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Kalmarsa wanda ana ce masa kalma, amma kuma a nan maganar ruh muke yi. Saboda haka Isa kansa ana ce masa ruh, wato rai har wa yau. Duk wa'annan abubuwa sun zo a cikin Ƙur'ani. To amma akwai abu ɗaya wanda nake so mutane su gane. Yayin da Ubangiji yana amfani da kalmar ruh ga rai wanda ana rayuwa da ita, kwata shi kar magana ya tsanke, har wa yau dai Ubangiji yana ce ruh akan an ce wasu mala'iku ne da yawa waɗanda za su tashi yau a ranar ƙarshe.
Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamun. To ruh an ce Jibril ko kuma wasu mala'iku ne har wa yau suna sauka Lailatul Qadri, inda Ubangiji ya tanazzalul mala'ikatu war ruhu. To bayan mun gane fuskokin yin amfani da kalmar rai a cikin Ƙur'ani, ya kamata mu duba yadda Ubangiji yana amfani da ita in ya nufi wani abu daban da wa'annan, wani abu daban wanda ake rayuwa da shi, shine rai na ɗan adam. To duk inda ya ambace ta cikin Ƙur'ani yana ambace ta da sunan nafsu. Yana ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin bima kasabat rahina. Ko an gane? To a cikin Ƙur'ani duk lokacin da Ubangiji yana so ya yi magana akan rai na ɗan adam sai yi amfani da kalmar nafsu. Ita ce ana amfani da ita, ita wannan kalma. To ka gani a nan kalmar ruh muka ce ta zo da ma'anar Alƙur'ani, ta zo da ma'anar wahayi, ta zo da ma'anar Sayyidina Jibril, ta zo da ma'anar Ruhul Qudus, ta zo da ma'anar Sayyidina Isa, ta zo da ma'anar wasu mala'iku ne waɗanda za a tsaida su gobe a lahira, ko kuma ta zo da ma'anar mala'iku ne waɗanda za su sauka a daren Lailatul Qadri. Wasu kuma suka ce a suratul Annaba'i da suratul abun nan Qadri, duk dai ana nufin Sayyidina Jibril alaihi salam ne. Duka dai gaba ɗaya wannan ruhi ba ita ce ana so a yi magana a kanta ba, ba ita ce kuma an yi tambaya a kanta ba, an yi tambaya akan wannan rai na ɗan adam, wanda muka ce Ƙur'ani ya yi amfani da kalmar nafsu da a kanta.
Rai na ɗan
Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. To wannan ruhi wato rai na ɗan adam ɗin nan, haka Allah Ubangiji ya halicce ta saboda mutum ya rayu da ita. Wasu sun ce jini ne na jikin adam, don sun ga idan jini ya fita sai mutum ya mutu. Amma hankali ya tabbatar a'a, jini ba shi ne rai ba.
Haka.
An ce rayuwa shi ne rai. Bisa gaskiya rayuwa ba shi ne rai ba.
Haka.
Rayuwa aiki ne na rai. Saboda haka jariri lokacin da yana kasance a cikin uwarsa, tun lokacin shi bai yi ba, tun bai kai wato kwanaki 120 ba.
Haka.
Sai ka gan shi yana motsi, kowace gaba gwargwadon abin da aka samu a jikinta na rayuwa tana motsi. Amma tukuna a bisa bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a fura masa rai ba, ba a busa masa rai ba. Sai wato ɗaya ɗayanku ana tara shi a cikin uwarsa kwanaki 40, wato abin da maniyi ne kwanaki 40, jini ne kwanaki 40, tsokan nama ne, sannan wato kwanaki 40 kuma bayan su sai a fura masa abin da busa mishi rai, sannan kuma a sanya shi ya zama a rubuta masa wato abin nan shi arzikinsa da ajalinsa da kuma kasancewarsa daga cikin mutanen aljanna ko cikin mutanen wuta. Haka Ubangiji ya bayyana a wurare da dama, ya bambanta tsakanin halittan jiki da halittan rai. Yana cewa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Nan yana nufin Sayyidina Adam alaihi salam. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Kana muka sanya shi, kana muka halicci sauran, kamar yadda ya faɗa a can, summa khalaqna naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Shi Adam aka halicce shi daga laka, amma zuri'arsa an halicce su daga wannan ruwa wato mara ƙarfi, shine wannan maniyi. To Ubangiji ya ce wannan mani bayan mun halicci asali daga laka, mun busa ranmu a ciki, ya tashi ya zama mutum. Zuri'arsa kuwa duk mun halicce su daga wannan ruwa na ɗigon maniyi ɗin nan wanda muka sanya shi a cikin wuri, mun ajiye shi a wani wuri mai kyau ko kuma wani wuri matabbaci, tabbatacce. To shi wannan wuri tabbatacce menene? Shi ne aka ce jidarun rahim. Lokacin da namiji da mace su sadu, a samu wannan maniyi wanda ya ƙunshi rayayyun ƙwayuka su je su haɗu da wannan ƙwai na mace har a samu talqihi, sannan ya je zauna A cikin jidarun rahim, wato cikin Mahaifa.
mahaifa.
Ya zauna ya jira lokacinsa, lokacin ne abin Allah Ubangiji zai ajiye shi a wannan. Ubangiji yana ce, thumma khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna al'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata 'idhaman, fa kasawna al'idhama lahman, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Nan Ubangiji yana ce, thumma, can yana ce, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To bayan ya rattaba cewa wannan nutfa muka ajiye ta a mahaifa, bayan haka muka maida wannan nutfa daskararren jini, kana muka maido ta nama, kana wato tsokan nama, kana muka maida wannan tsokan nama kashi, kana muka rufe wannan kashi da wato fatan jiki, kana mai muka yi? Sai muka shirya shi wani sabon shiri. Shine lokacin da aka busa wato rai A cikinsa kenan.
Rai a cikinsa.
Sannan ya fita. To wannan abubuwa, waɗannan abubuwa Alƙur'ani ya yi maganar su tun lokacin da ilimi ba a haife shi ba. Sabon ilimi na kimiyya ba Bai zo ba.
Bai zo ba.
Amma Alƙur'ani ya yi bayani, kuma masana ilimi da yawa a wannan zamani sun musulunta saboda wannan aya da muka karanta ta. Likitoci waɗanda sun yi zurfi wajen binciken ilimin jarirai suka zo suka tabbatar abubuwan da Alƙur'ani ya faɗa ɗin nan daidai suke, har ma suka musulunta saboda irin mu'jizar da take jan hankulansu.
Haka.
To wannan rai har wa yau dai wannan shi ne sun an sha'ana halka na ɗin nan shine rai. Rai ɗin nan na ɗaya dai ba jini ba ne, na ɗaya dai ba rayuwa ba ne. Menene rayuwa? Rayuwa shine hasken da muke cikin nan. Rai kuma rayuwa kamar hasken da muke cikin nan, rai kuma kamar lantarki. Kowa in yayi hankali zai bambanta tsakanin inda wato inda hasken yake da inda yana haskakawa, ko kuma in ce tushen electric ɗin. Yawwa. To wannan ruhi tana nan a jikin mutum amma bai san inda take ba. Wannan kuma saboda hikima Don da yawa na Allah.
na Allah.
Don wani mutum in ka ce masa ka bauta Allah kai, sai in yana da kafirci a ransa sai ce, da Allah kun dame mu, Allah da kuna magana ina yake? Ba mu gan shi ba. To inda yana da hankali, ai rai din ma da yake ya san da ya samunta jikin shi tana fita, don ya ganta ta fita daga jikin wani sai ya faɗi, ba wani ba motsi. Wannan rai a ina take? Ya taɓa ganin ta? Bai taɓa ganin
Bai taɓa ganin ta ba.
A cikin wasu shekaru wajen around 1982 ina zato, a Lagos aka zo min da, a lokacin ina tafsiri a Dodan Barrack, aka zo min da wasu yara samari guda biyu a ɗaure a cikin prisons, aka zo min da su.
Daga prison?
Daga prison aka Aka zo da su, 'ya'yan musulmi ne.
aka zo da su.
Ɗayan har ma da na tambaye shi na same shi mahaddaci ne na Ƙur'ani, ya yi zurfi ma wajen karatu, amma ya ce min shi bai yarda da Allah ba, kuma bai yarda da annabawa ba, duk 'yan siyasa ne.
In ji shi.
In ji shi. Na ce a'udhu billahi. Ya ce shi kam haka ne, don hankalin shi ya bashi duk dabaru ne, mutane sun shirya dabaru ne don su wahal da mutane, amma ba gaskiya ba ne. Na ce masa me dalilinka? Ya ce shi dai na farko dai Allah ɗin ma shi bai yarda da shi balle annabawa. Shi bai yarda da annabawa ba saboda bai yarda da Allah ba. In ya yarda da Allah ai zai yarda da su. Shi a gun shi Allah ɗin babu. Na ce me dalilin? Yace bai gan shi ba. Gaskiya bai taɓa ganin shi da idon shi ba, bai ji muryan shi ba, bai yi motsinsa ba. To ta yaya zai iya ya tabbatar da shi? Na ce ashe duk wani abu wanda yake kai idonka bai gani ba babu kenan. Yace eh babu. To na ce masa ka san electric? Yace ya sani. To ina son tambaye ka tambaya fi sabilillahi. Ka gani? Ka gani electric ne? Yace a ba gashi. Nace a'a.
Ka ga yadda yake zuwa, ai hasken kake gani.
Wannan haske kake gani. Shi Electric kansa din yanda yana motsi.
Tafiyansa. Ruwan yadda yake tafiya.
Eh, yanda yana tafiya da irin zabzaba din yanda suke yi, waves din yadda suke motsi. Ka gan su?
Ka gan su?
Yace a bai gani ba. Nace ka gani dai kai kaga Motsi, kaga haske, kaga harka na fanka in yana yi, kaga air conditioner gashi yana yi, kaga, amma shi kanshi ka gan shi, kaga zafin shi, amma shi ka gan shi? Yace bai gani ba. To ta yaya baka gan shi ba kace akwai? Akwai ne ko babu? Yace akwai. Nake masa to wannan ɗaya. Na biyu, abin da muke ce masa magnatis da Larabci, magnet.
Magnet, eh.
Nake ka taba gani, ka gan ka aje shi sai ya
ya kama ƙarfi.
Amma in ka fasa shi, karafin duk su tafi, za ka ga inda shi ke ba. Ka tabbatar haka yake, ka ga jansa, ka tabbatar cewa akwai magnet saboda ka jansa da ka gani, amma shi kanshi baka. Yace a. Nace ashe kana iya tabbatar da abu saboda wato da aikin ayyukansa, ba sai lalle ka gani da idonka ba. Yace wannan gaskiya ne. Nake masa a zamanmu na rayuwanmu muna gani abun mamaki, mutum kurum yana zaune a can studio, kai kuma kana da talabijin a gidanka, sai ka buɗe shi. In ka buɗe, sai iskar gidanka, iskokin da suke gari sai su kawo foton shi ga ɗakin da kake, inda kake, kuma ba gidanka kai kaɗai ba, duk gari sai ka ga ana ganin fotonsa. Amma in ka kashe air condition ɗin nan, cewa iskar ko kuma wayoyin da suke wurin ba za su iya su nuna maka ɗigon da aka harhaɗa aka suka zama mutum ba, ba ka gani shi. Nake masa Ibnu Arabi, akwai wani malami musulmi ne, ya mutu a karni na shida, a karni na bakwai, ƙarshen karni na shida, farkon karni na bakwai, ya yi magana, ya ce duk zance da mutum ɗan adam zai faɗa, yana magana ne akan auna abubuwa da mutum ya aikata, gobe a lahira za a auna su, ya za a dawo da su. Ya ce Allah ya nuna masa duk zance da mutane suka yi tun zamanin Sayyidina Adam har zamanin shi kuma har tashin kiyama, yana nan tsakanin sama da ƙasa a cikin sarari, baya iska baya gusar, baya yayyage shi ba, baya yayyage shi.
Maganganun da kowa ya
Maganganun da aka yi suna nan.
A jingine.
Duk suna nan, Allah ya nuna masa shi. Wa'annan maganganu suna kowa da muryarsa da harufan da muryar suka kunsa, duk suna nan, gobe lahira Allah Ubangiji zai dawo da su. Nake masa in an gwada wannan za a san cewa lalle lalle cewa abu don abin da abun ba ma ganinsa ba babu ba ne, ba samu sababin ganin shi ba ne. Kaga a cikin iska ana samun fotonka, ana samun maganganunka, amma tunda ba a samu sababi kamar yadda aka yi an yi rikodin ɗinka a cikin nan, a cikin kamera da sauransu, ba za a gani ba. Amma in an samu wannan dalili sai ka ga ana nan. Haka kuma mutum ko a London yana magana, sai ka ga a cikin iskokin nan, sai abun nan cikin na'urori abi har ya zo nan kana jinsa. Nake masa a taƙaice dai a bisa hankalinka, in an shiga cikin abubuwa na kimiyya, na abin nan, na scientist, za a ga abubuwa da dama na mamaki. Amma ina so ka tabbatar rashin ganinka Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai zama dalilin cewa Allah babu ba. Allah yana nan. Kai kanka kana daga cikin ayoyin da za su tabbatar da Allah. Abin da yasa nake masa na gaya maka wannan.
Haka.
Nake ka san babanka, ka san uwarka? Yace na san su. Su suka haife ka? Yace su kuma iyayensu ne suka haife su? Yace. Nace to kafin su haife su sun san duniya? Yace a'a. To ta yaya suka gane cewa idan sun zo duniyan nan suna buƙatan baki da za su cin abinci da shi, suna buƙatar idanu da za su kalli haske, da akwai haske da shi za su iya su ga hanya su bi, suna da abin da suna buƙatar kunnuwa su ji muryoyi, suna buƙatar wato harshe su gane su bambanta tsakanin ɗanɗanon abubuwa, ga hanci su gane ƙanshin abubuwa ko kwarinsu? Na ce duk wa'annan abubuwa iyayenka sun sani? Su yake mini a'a. To ta aka shirya musu wannan? Kai kuma ka san ne ba uwarka ta yi maka waɗannan abubuwa ba, ba babanka ya yi ba? Yake ƙwarai kuwa. Nace kuma lalle kana buƙatan su? Yace eh. Nace to ta yaya babu ya yi maka wannan? Domin abu in ya zama babu to ba iya yawwa, ba zai iya bada Wani abu ba inda aka ce babu.
To ba za a yi wani abu ba.
To ta yaya waɗannan abubuwa Suka samu?
suka samu?
Sun samu ne daga wani akwai shi, kuma yana da hikima, kuma ya san duniyar nan ba za ka iya ka rayu a cikinta ba sai da irin waɗannan abubuwa, sai ya shirya maka su. Mutumin nan ya fara kuka, yake min ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ni kam daga yau na musulunta. Wannan dama shine abin da yake damuna. Nace masa, to kai kanka aya ne daga ayoyin Ubangiji, kaga duk halittar nan Allah ne halicce su. Ka yarda lantarki akwai saboda kaga haske, kaga zafi, kaga motsi. Ba za ka tabbatar da Allah wanda ya halicci waɗannan abubuwa duka da waɗanda suka yi waɗannan lantarkoki da menene duk ya halicce su, ba za ka yi imani? Ya ce na imani. Abokin shi kuma da ya ce mini dama ni shi ya sa ni cikin wannan hanya. To Da ya batar da shi.
Da ya batar da shi, yanzu suka dawo.
To ya ce mini ni kuma asalin bata na, na je karatu ne a wata ƙasa, ya ambaci ƙasar. Ya ce na samu wani malami, wallahi shi ya ɓadda ni, ya koya min. Wannan malamin daga Rasha ne, sai koya min irin waɗannan abubuwa, sai na zo na ƙaryatar da duk abin da na sani a da. Yake babana ma gwanin Ƙur'ani ne, yana da darasi, ni kuma na karanta Ƙur'ani har na haddace, na yi karatu har university, amma wannan abu ya ya ɓata.
Kuna da ya je can kuma sai aka batar da shi.
Da ya zo Lagos ya ce mini a Lagos ɗin ma ai waɗanda na ɓatar da su Allah kaɗai ya san su, ya san yawansu. To shi ne na ce to shi kenan, ni dai nawa ya ƙare. Su sojojin da suka kawo shi suka ce to kai malam naka ya ƙare.
Saura namu da shi.
Yanzu kam saura Mu za mu ta yi da shi, mu san abin da za a yi da shi. To ka gani ɗan adam abubuwa da nake masa, to kaga ruhi, rai, har shi ma na kawo masa misali. Yanzu kana da rai a jikinka? Yace nace to ka san inda yake?
Bai san da yake.
Yace bai sani. Yace ka taba ganin sa? Yace ba. Nace masa shigan shi jikinka zaka sani, amma fitan shi ba za ka sani ba. Da fitan shi ba za a sani, amma shi inda yake ba za ka sani ba. Yanzu an yi nake maka fari ne ko rai din baki yake.
Ko ya yake, ko hasken wani haske ne.
To.
Akar makalla lokaci yayi.
To babu laifi.
Anan da mu tsaya, sai wani sati insha Allah zan gayyaci za mu ci gaba da wannan shiri namu na rai.
To babu laifi. Insha Allah za mu ci gaba To.
A madadin malami nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين.